Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Dole sun san cewa tabbas akwai wani dalili da ya sanya Alhaji Kabir ɗin ya aikata haka. Dukansu jikinsu ne ya sanyi, babu wanda ya iya furta wata magana a wurin. Sai wani babban yayansa ne ya ƙarfin hali tare da miƙewa ya ci, "Kai, ba ma son shashancin banza, ka tara mu kana ta wasu maganganu marasa kan gado. Shin me yake faruwa, me tsakaninka da Sarayya?" Cikin jin haushi da ɗacin rai da ɓacin rai Alhaji Kabir ya ce, "Cikin da yake jikinta ba nawa bane, amma idan ta warware za ta yi muku ƙarin bayani." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ina masu kallon shirye-shiryenmu irin na zamani, nishaɗantarwa da kuma wato wa'azantarwa da abubuwan da suka yi kama da daidai da zamani. Ku biyo mu don kallon shirye-shiryenmu, sannan a ku yi mana subscribing, sai ku danna mana ƙararrawa. Danna ƙararrawar ita za ta ci gaba da sanar da ku lokutan da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu.
Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa.
Sannan ku biyo mu don ganin wannan series ɗinmu mai nisan zango mai taken suna Kai Waye. Za ku same shi a cikin
tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai ɗauke da saddabar Kai Waye.
Hai, don kallon wannan series ɗinmu mai nisan zango mai taken suna Kai Waye. To amma dai za ku ga yanda ake goya ni. Sai kin goya ni, ina son goyo. Ina son goyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Asela kashi na 20. Hajiya Kalisa da ke zaune a wurin mutuwar zaune ta yi shiru saboda tsabar tashin hankali. Su ma sauran waɗanda suke gurin babu wanda ya kuma cewa uffan, sai um da um ne kawai yake tashi a wurin. Ganin cewa babu wanda ya ƙara yin magana a lokacin da Alhaji Kabir ya ƙarasa maganar, ya ji shiru babu wanda ya tanka masa, sai dubi Hajiya Kalisa tare da faɗin, "Tashi mu je in sauke ki a gida, ina da gurin zuwa, kar na makara." Hajiya Kalisa tashi ce ta fita jiki babu ƙwari. Bayan fitarta daga gurin, sauran jama'ar da suke gurin suka ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu cikin rashin jin daɗin abin da ya faru. Bayan kwana 2 jikin Surayya ya kyau, ta warware. Daga nan ne kuma sai iyayenta suka sanya ta a gaba, suka fara tuhumarta akan cikin da yake jikinta. Ai kuwa ba musu Surayya ta bayyana musu cewa cikin JC Boy ne. Surayya ta bayyana musu cewa dama da ciki wata guda a jikinta aka ɗaura mata aure. Dukkaninsu babu wanda ya ji daɗin faruwar wannan al'amari. Tun daga wannan lokaci kuma sai suka fara ɗagawa Hajiya Khalisat ƙafa akan wulaƙancin rashin haihuwa da suke yi mata. Hakan nan kuma tun daga wannan lokaci ba su kuma jajibo masa wata da sunan ya aure ta ba, ko maganar ƙarin aure babu wanda ya kuma yi masa magana a cikin dangin nasa. Wannan ne ya sanya hankalin Hajiya Khalisat da namijinta ya kwanta. Damuwar Hajiya Khalisat gaba ɗaya sai ta tafi, hankalinta ya kwanta. Sai dai damuwa ƙwaya ɗaya ce ta rage a cikin ransu, ita ce damuwarsu ta rashin samun haihuwa. Ita ma kuma sun fawwala wa Allah Maɗaukakin Sarki lamarinsa, domin ko maganin ma sun daina nema. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, a haka dai har Alhaji Kabir ya ƙarasa shekararsa da ta rage masa akan mulki. Wani zaɓen ya ƙara zagayewa, haka kuma a wannan karan Alhaji Kabir bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sake neman kujerarsa ta gwamna a karo na biyu. Kun dai san yadda manyanmu suke, idan zaƙin manyan kawuna ya ratsa musu zuciya. Cikin ikon Allah, Allah ya bashi nasara, ya kuma zarcewa a karo na biyu. A haka dai suka ci gaba da rayuwa tsakaninsu da 'yan uwa da abokan arziki har ma da jama'ar gari. A lokacin da zamanin mulkinsa ya ƙare, a wannan lokaci ne suka tarkato shi da matarsa suka dawo garin Kano da zama. Kusan tare suka dawo tare da shi da Alhaji Abdulrahman. Murna kuwa a wurin Hajiya Khalisat ba ta misaltuwa. Sai dai wasu daga cikin 'yan uwansa waɗanda ba su so dawowar tasa garin Kano ba, amma kuma duk da haka babu yanda suka iya, suna ji suna gani haka suka haƙura. Bayan Alhaji Kabir ya dawo garin Kano da zama, da shi da abokansa guda uku aka suka ci gaba da sake haɗe kansu guri guda, suka ci gaba da gudanar da kasuwanci a tsakaninsu, kuma cikin ikon Allah suka ci gaba da samun nasara a cikin kasuwancin da suke gudanarwa.
Haka kuma matayensu suka zama ƙawaye na haƙiƙa, kusan kowace ta san sirrin kowace. Tun daga wannan lokaci Alhaji Kabir bai ƙara sha'awar fitowa wata takarar kujera ba har ya zuwa wannan lokaci. Bayan dawowarsa Alhaji Kabir garin Kano da shekara 2 ne, cikin wani iko na Ubangiji Hajiya Kalisa ta fara ɗan zazzaɓi da ciwon kai, wanda ya fara dawo mata da duk abin da ta ci, ko da ruwa ta sha sai ta amayar da shi. Sannan a hankali tun ciwon bai girma ba har ya fara damunta, har ya fara ɗan kwantar da ita. Daga rashin cin abinci na 'yan kwanaki, cikin ƙanƙanin lokaci Hajiya Kalisa duk ta bi ta rame ta lalace. Wannan ne ya tashi hankalin Alhaji Kabir, ba shiri ya sanya ta a gaba tare da kai ta asibiti. Abin da aka sanar da su da farko shi aka ƙara sanar musu a wannan lokaci. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba har sai da suka je kusan asibitoci guda biyar. Daga nan ne kuma sai suka haƙura suka dawo gida. Murna a gurin waɗannan ma'aurata ba ta misaltuwa. Tun daga wannan lokaci kuma sai suka shiga siye kayan jarirai. Ɗaki guda suka ware domin tara kayan jarirai. ‘Yan uwa da abokan arziki ne suka shiga nuna tasu murnar. Kasancewar shekara 20 kenan yanzu da aurensu, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Sai a yanzu da Allah ya so nuna nashi ikon, sannan shine Allah ya ba su wannan rana. Duk irin neman haihuwar da suka yi da kuma irin yawon da suka yi zuwa ƙasashe domin neman haihuwa, Allah bai ba su ba sai a yanzu da suka daina komai game da neman haihuwar. A taƙaice ma sun gama fidda rai da samun haihuwar. Waɗannan ma'aurata sun gama fitar da rai da cewa za su sami haihuwa a tsakaninsu, sai kuma a yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna ƙudurarsa. Da farko dai Alhaji Kabir cewa ya Hajiya Khalisat sai dai ta haihu a ƙasar waje. Bisa ga shawarar abokinsa Alhaji Habib da tuni ya koma ƙasar Indiya da aiki. Ita kuwa Hajiya Khalisat cewa ta gwara ta haihu a gida Najeriya a cikin 'yan uwa da abokan arziki. Sai da ƙyar da siɗin goshi sannan aka samu Alhaji Kabir ya amince da maganarta. Dan gani yake yi kamar idan ta tsaya haihuwa a gida Najeriya za su iya rasa abin da za su haifa. Tun cikin jikinta bai wuce wata 3 ba ta fara waɗansu irin mugayen mafarkai, kuma wani babban abin mamaki, mafarkin kullum kusan iri ɗaya take yi. Wannan shine abin da yake matuƙar bata mamaki. Tun tana ɓoye mafarkin nata har ta fara bayyana wa mai gidan nata, sai dai kuma har yanzu babu abin da ya canza zani. Don haka dole ta tarkata ta watsar da maganar mafarkin nata. Duk da cewa mafarkin yana damunta, amma sai ta ɗauke shi a matsayin shirman mafarki ne kawai, har zuwa lokacin da Allah zai sauke ta lafiya. Marubuciyar ta ce bari mu koma asalin labarin. A ranar Laraba, kimanin ƙarfe 10 na safe, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2006, ta ce kuma afuwa, kar ku ga na canja muku shekaru, bisa yanayin tsarin labarin ne. A da can na ce muku 10 ga watan 4 shekara 2011, yanzu kuma na ce muku 10 ga watan 1 shekara 2016. Ta ce ina fatan kun gane kan labarin. Kotun cike take da manyan mutane waɗanda mafi yawancinsu abokan su Alhaji Kabir ne, sai 'yan uwan mamacin da kuma 'yan uwan Alhaji Kabir daga can gefe. Hajiya Kalisa ce zaune a kan kujera rungume da jaririyarta, lokaci zuwa lokaci tana goge hawayen da yake kan idanunta. Sai kuma Hajara da ta zo daga Kaduna da mai gidanta alkali yana can zaune a kan kujerarsa, sai kuma lauyoyi waɗanda suke zaune suna fuskantarsa. Daga can wata ƙofa aka turo, Alhaji Kabir ne ke tafi, bayansa kuma da wasu ma'aikata waɗanda suke biye da shi a bayansa. Kai tsaye gurin mazaunin mai laifi aka wuce da shi ya tsaya. Gaba ɗaya zuciyarsa babu daɗi, jin abin yake yi tamkar wata almara. Magatakarda ne ya miƙe ya fara gabatar da ƙarar da za a saurara. Sannan ya miƙa wa alƙali maƙunshin takardun baki ɗaya, sannan ya koma ya zauna. Alƙali ne ya gyara zaman gilashin da yake kan fuskarsa, sannan ya yi magana tare da faɗin, ko lauyan wanda ake ƙara yana da wata shaida ta kariya da zai gabatar wa kotu? Barista Abubakar ne ya miƙe tsaye cikin girmamawa ya ce ina da ita, ya mai girma mai shari'a. Fitowa ya yi sarari sannan ya ci gaba da cewa, ya mai girma mai shari'a, na tabbatar da cewa kowa ya san marigayi Alhaji Abdulrahman aboki ne na kud da kud ga Alhaji Kabir, kuma abota ce suka yi ta wadda ba tun yanzu ba. Ya mai girma mai shari'a, na tabbatar da cewa abokin da kuka shafe sama da shekara 30 kuna abota ko 40, babu wani abu da za ka yi masa mummuna.
bare ma har ta kai ga kisan kai. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu ta bani dama da na gabatar da mai ɗakin wannan mutumi. Ina so na gabatar da ita a matsayin shaida ta farko. Gyaɗa masa kai alƙalin ya yi, sannan ya ce masa, an baka dama. Magana Barista Abubakar ya yi wa Hajiya Khalisat, ta miƙa wa Hajara Asela, sannan ta fito ya zuwa gurin da mai bada shaida yake tsayawa. Idanun Hajiya Khalisat tab da hawaye, Barista Abubakar ya dube ta ya mata kallon tsaf, sannan ya ce mata, kotu tana sauraron ki. Ke gaya mata abin da kika sani game da mai gidanki akan wannan mamaci. Goge hawayen idanunta ta yi, sannan ta ci gaba da magana. Ta bai ma kotu labarin abin da ya faru tun daga wayar da suka yi da Alhaji Abdulrahman har ya zuwa fitarsa kuma har ya zuwa dawowarsa gida. Kafin mu ci gaba, muna ƙara sanar da ma'abota sauraron wannan tasha tamu, wato ta Algaita Media TV. Ma'abota sauraron littattafanmu da su hanzarta su danna mana subscribe akan sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, wadda za mu sanya muku link ɗinta a description da kuma kan wannan bidiyo. Kasancewar littattafan da muke karantawa guda biyu, guda ɗaya zai yi ƙaura ya zuwa kan waccan tasha ta Farin Ciki Hausa Novel, wadda a can ne za mu ƙarasa ɗaya littafin. To bari mu ci gaba. Cikin shashshekar kuka Hajiya Kalisa ta ƙarasa maganar, sannan Barista Abubakar ya mata umarni da ta koma ta zauna. Barista Abubakar ya ce, ya mai girma mai shari'a, wannan lauyan masu gabatar da ƙara ne. Barista Ahmad ya miƙe tsaye tare da katse Barista Abubakar yana faɗin, ina da ja, ya mai girma mai shari'a, wannan ba za mu ɗauke ta a matsayin hujja ba, domin wacce aka gabatar ta kasance mata ce kuma uwar gida ga wanda ake ƙara. Na kuma tabbata babu matar da za ta faɗi ko ta furta ko ta shaida laifin mijinta ba tare da ta nemo kalaman kariya a gare shi ba. Abu na biyu shine ba ta da tabbacin mijinta ne ko ba mijinta ne ya aikata kisan ba, domin ita tana gida ba ta san abin da ya faru ba. Kuma ba a gabanta ya aikata kisan ba, tunda ta ce sai daga baya ya dawo gida. Wannan yake nuna mana cewar sai da ya je ya aikata kisan ga marigayi wanda bai ji ba bai gani ba, sannan ya komo. Cikin azama Barista Abubakar ya miƙe tare da faɗin, ina da ja, ya mai girma mai shari'a, sannan ina neman alfarma kotu ta ja kunnen lauyan masu ƙara. Domin yana nema ya tabbatar da kisa ga Alhaji Kabir, wanda kuma har yanzu zargi ne ake masa. Alƙali ya kalli Barista Ahmad ya ce, Barista, ka kiyaye kalamanka. Cikin girmamawa Barista Ahmad ya ce, ina neman afuwa. Gyaɗa masa kai alƙalin ya yi, sannan Barista Ahmad ya ci gaba da cewa, ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarma wannan kotu ta bani dama zan gabatar da shaida ta farko. Amsa masa alƙalin ya yi, ba a ɗauki lokaci ba barista ya koma kan teburin da kujerarsa take. Jakar laptop ɗinsa ya zuge, sannan ya ɗauko wani memory. Ya zo ya sanya shi a jikin laptop ɗin tasa, sannan a hankali ya kunna abin da yake cikin memorin. Na'urar tsaro wadda ake kira da CCTV kyamara ita ce ta fara haska hoton Alhaji Kabir. Tun daga shigowarsa harabar gidan Alhaji Abdulrahman, ma'aikatan gidan ne suka fara rusunawa suna gaishe shi, amma ko sauraron su bai yi ba, barantana ya amsawa ɗaya daga cikinsu. Sai mahuci da wani gurnani da yake yi, abin ya yi matuƙar ba su mamaki, kasancewar sun san dai Alhaji Kabir ba haka yake musu ba. Amma kasancewar sun lura da shi kamar yana cikin yanayin fishi, ya sanya suka ja da baya, sai kawai dai suka tseguntawa junansu al'amarin, sannan suka ci gaba da harkokin gabansu. Yana shiga falon ya tarar da Alhaji Abdulrahman zaune shi da iyalinsa suna hira, ga kayan marmari nan a gabansu suna sha. Alhaji Kabir tsayawa yana ƙare musu kallo, a hankali yana furta waɗansu irin kalamai. Ganin haka ne ya sanya Alhaji Abdulrahman ya ce, abokina, ko ka zo ka ɗauki fansar ne kamar yadda ka furta? Wallahi ka bani kunya, kamar kai a ce wai har ka tsaya kana jayayya da ni akan gidan mai, nawa gidan mai yake? Ka san dai cewa na fi ƙarfinsa har kake jayayya da ni, har kana ikirarin wai za ka kashe ni.
Alhaji Kabiru da ke bakin ƙofa kecewa ya da wata iriyar mahaukaciyar dariya marar daɗin sauraro, sannan ya tofar da wani irin yawu mai tafi da wani irin baƙin jini. Idanunsa ne suka juye suka yi fari fat, wani irin kalamai da su Alhaji Abdulrahman ba sa fahimta shine Alhaji Kabir ya ringa furtawa. Hannunsa ya miƙa ya zuwa baya yana dawo da hannun nasa, sai ganinsa suka yi da wata iriyar sharɓeɓiyar wuƙa, kai tsaye tinkaro su ya yi, suka fara miƙewa tsaye tare da ja da baya, kamar wanda aka jeho Alhaji Kabir a gaban marigayi Alhaji Abdulrahman. Wuƙar ya ɗaga yana faɗin garbas kimbas bilasu kitasgi bimas. Dole ne mu tabbatar da ruhin fansa. Cikin tashin hankali Alhaji Abdulrahman ya fara faɗin inna inna jajir, ku yi haƙuri. Maganarsa ce ta maƙale a lokacin da Alhaji Kabir ya burma masa wuƙa a cikinsa, har sai da ya caka masa wannan wuƙa sau uku a cikinsa, haka kuma ya dakatar da iyalin Alhaji Abdulrahman kamar gumaka suka tsaya suna kallonsa. Babu wanda yake iya yin wani motsi barantana har su iya zuwa su kawo masa agaji. Alhaji Abdulrahman na yashi a ƙasa banda karkarwa babu abin da jikinsa yake yi, sai kuma jini da yake taɓulɓulowa daga cikinsa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe muna sa rai inda za mu ci gaba da wannan labari. Sannan kada ku manta muna ƙara tunasar da ku cewa ma'abota sauraron littattafanmu da su danna mana subscribe a kan sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Kasancewar za mu raba kafar littattafan da muke kasancewarsu guda biyu ne, za mu mai da ɗaya a kan waccan tasha. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. Muna kuma ƙara tallata muku sabon shirin da muka haska muku mai suna Kai Waye. Goyon bayanku shine zai ba mu damar ci gaba da wallafa wannan shiri. Ku kasance da Algaita Media.